A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hira kenan ta musamman wadda zan gabatar da ita ni Bilyamin Zakariya Abul Barakat Ayagi a yau Talata 21 ga watan Muharram shekara ta 1445 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daidai da 8 ga watan 8 na shekara ta 2023 na miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ina ga wadda za mu hirar da ita za ta faɗi sunanta da kanta saboda masu sauraro su san da wa za mu tattauna. Na'am, sai da cikakken suna fa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko sunana Aisha Ibrahim Abdullahi, wadda aka fi sani da Amira Hafiz Abdallah ko kuma Amira Ambato.
To gashi a tambayar amsan ma sai da ta faɗi wace ce ita. Mece ce alaƙa da malam kenan? Na ji an faɗi sunansa a cikin suna.
Na'am. Matarsa ce.
To sai da kin yanzu ke ce amarya a gurin malam.
Na'am.
Na san masu sauraron mu za su so su ji ya aka yi har aure ya shiga tsakaninki da malam. Shin ɗalibarsa ce ki ko kuma a majalisi kika gan shi ko kuma dai menene inda silar haɗuwar ta kasance?
Na'am, gaskiya dai ba ɗaya daga ciki, ba a majalisi muka haɗu ba, kuma sannan dai kawai dai soyayya ce ta shugaba alaihi salatu wassalam. Annabi ne ya haɗa, wani abu ne daban wanda gaskiya labari ne mai tsayi, ba zan iya furta shi ba. Iya dai abin da na sani kenan, kawai dai wani dalili ne na shugaba alaihi salatu wassalam ya haɗa mu.
To ai sai da ta sa masu sauraron mu da kallon mu a cikin duhu. Kin ce annabi ne ya haɗa mu ke da malam.
Na'am.
To sannan kuma kin ce ba za ki faɗa ba, za su ce to wannan wace iriyar haɗuwa ce kenan? A'a, mafarki ne tunda malam yana yawan yin mafarki ko? A'a, mafarki malam ya aka ce je ya auri Sayyida Amira, ko kuma ke kike mafarkin aka ce wannan ai ita ce amaryar malam? Na san dai duk ko ƙaƙa dai a ɗan samu a haska masu saurare don a fitar da su daga wannan duhun.
Eh to gaskiya dai ba mafarki ba ne ba, kawai dai irin suna dai hulɗa da wani babana. To a nan dai dalilin shi dai muka san juna da malam. Kuma sai har Allah ya ƙulla maganar aure.
To shikenan, sai da dai ba ta so, to shikenan. Dama malam ya ce a cikin Allah masani wallahi ni majubi ne ko? A cikin lare-lare, to shikenan, sai da ta samu a cikin hijabi. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
To alhamdulillah. Sai da muna so mu san wane ne Malam Hafiz Abdallah a dunƙule?
To Malam Hafiz dai gaskiya idan aka tambaye ni malam zan daɗe ina bayani a kansa, amma dai abin da na sani muhimmi shine mutum ne masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa da wannan ya san shi. To kuma ɓangaren dai halayya haka, irin mutum ne mai haƙuri da kawaici akan komai haka, irin in dai zaka zo mishi da Annabi, to insha Allahu kawai duk abin da zaka mishi zai zama ba komai ba. Yana da kawaici sosai. In dai masoyin Annabi ne, ko me zai mishi to gaskiya zai janye, zai ɗauke hankalin shi daga kan wannan babban laifi da ya mishi, ya fuskanci dai wannan soyayya ta shugaba alaihi salatu wassalam.
Na'am, sallama.
Wannan dai shi ne gaskiya a taƙaice dai.
To kenan Eh, sai da ta tsallako magana abin da ya shafi halayen malam.
Na'am.
To a cikin wannan halayen nasa, sai da me yafi burge ki a halayen malam gaba ɗaya?
Gaskiya a halayensa soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Shi ne ya fi burge ni. Ciki sai kuma haƙurinsa.
Na'am.
Na'am.
To idan aka tsallako, malam ya shahara musamman a janibin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Salatu wassalam.
Sunansa da ƙasidunsa sun je gurare wanda mutum ba lallai ya iya zuwa ba, wanda hakan ya haifar masa da ƙalubale da nasarori. Dama duk inda suka je tare suke. Idan aka ce sai za ta faɗi irin nasarorin da take gani malam ya samu, me za ta iya faɗa a rayuwarsa?
Na'am, to babban nasara dai ita ce ta kimsa soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam a cikin zukatan bayin Allah, mutane haka.
Na'am.
Kuma sai wannan kamar foundation tamu, Ambato Foundation, wanda shine mu'assasinta. So shine gaskiya wannan ma babbar nasara ce, tunda zaka ga ko ina gari gari, ko ina akwai reshenta. Sannan kuma akwai abubuwa mabambanta. Yanzu kaga misali kamar zaka ga masu kwanaki ma na ga har da masu laundry na Ambato Foundation, sannan kuma da masu biredi haka dai, masu mota, irin dai haka dai abubuwa. To wannan ma babbar nasara ce, tunda kowa ya san dai in duk wanda ya ga wannan tambari na Ambato ya san wannan masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wato kenan ku 'yan Ambato, bayan abin da ya shafi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna yin wasu abubuwa kenan har a kasuwancin kuma kuna tambara sunan kenan?
Na'am, ƙwarai da gaske. Har a kasuwanci ana saka suna. Saboda da su akwai masu kwalliya ma na Ambato Foundation da masu abubuwa dai da dama gaskiya.
Hatta irin kwalliyar ta mata kenan akwai 'yan Ambato?
Na'am, akwai 'yan Ambato sosai.
To lallai 'yan Ambaton sun tafi da yawa. To sai da muna maganar ƙasidu, wanda shine ɓangaren da aka fi sanin Sayyid Muhammad Hafiz Abdallah a kai. A cikin ƙasidun da yayi suna da yawa. Wacce ce wadda tafi burge ki, inda za a ce bakandamiyar malam, ke wacce kika fi tafi burge ki?
Wai gaskiya a cikin ƙasidun malam, gaskiya kowacce ka ɗauka, irin kowacce dai ba baya bace ba, duk wadda ka duba kowacce abar so ce gaskiya.
Duk da haka ana samu ai a ce ko mutum ‘ya'yansa nawa, ga Annabi Yaƙubu an ce ‘ya'yansa 12 ko, amma ya fi son Annabi Yusuf.
Na'am.
Eh, ga shi a Alƙur'ani mun tabbatar da haka. To a ƙasidun ki ɓangaren ki ba ɓangaren sa ba, ke wacce tafi burge ki? Ko da yawan rerawa ne ita tafi faɗo miki a rai.
Gaskiya ni dai suna da yawa a gurina, amma kamar su akwai kaga Karamci, akwai Birnin Zuciya.
Na'am, ta Madina.
Na'am, sai Soyayya Ta, wanda Soyayya Ta Rayuwa Ta ɗin.
Na'am.
Su dai suna daga ciki. In na lissafo gaskiya suna da yawa ne dai a raina.
To.
Amma dai waɗannan dai su ne kusan.
To sai da ku ne kuke tare da malam, wane lokuta ya fi rubuta ƙasidu a ciki?
Ai malam ba shi da tsayayyen lokacin da yake rubuta ƙasida. Gaskiya ni a iya sani na, saboda komai yake yi, ko tafiya yake a mota misali, ko irin ana tafiya, zaka ji nan da nan ya fitar da kari, yana sai dai ka ji shi ma yana yi, tun yana yi a zuci har ta fito fili. To gaskiya a iya sani na ban san tsayayyen lokacin da yake rubuta ƙasida ba.
Na'am. To duk da haka dai a ƙasidun da yake rubutawa ɓangare-ɓangare ne, za ki ji malam ya tambara ya shahara da ƙasidun yabon Nana Fatima alaiha salatu wassalam, sannan akwai ƙasidu na ziyarar Annabi, nau'i na biyu kenan, sannan akwai ƙasidu ma wanda suka shafi za a iya cewa bukukuwa na musulunci, irin kamar ƙasidar ango da amarya da aka yi na auren Imam Ali da Nana Fatima, da irin ƙasidun da'ira.
Na'am.
Kin ga ɓangare uku kenan. To a ɓangarorin wacce ce kike ganin shi malam kamar ya fi bawa ƙarfi, ko da in yana gida rerawa ta kama yana tafa wannan ya tafi wannan?
To ai kaga kowacce zuwa take yi gaskiya.
Na'am.
Kowacce akwai gurbin da ake yin ta. Amma dai ya fi yin ta shugaba alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Ita ce gaskiya.
Ya fi tasirantar da ɓangaren yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne.
To shikenan, sai ina ga a ƙarshe in ba da dama buɗaɗɗiya, akwai wani saƙo da ya kamata ki isarwa da 'yan Ambato gabaki ɗaya na duniya?
Na'am. To saƙona dai ga 'yan Ambato a koda yaushe shine a riƙe shugaba alaihi salatu wassalam da kyau. Duk wanda zaka kama kamar kumfa ne ko toka, in dai ba Annabi ba ne ba. Sannan a tsarkake zuciya, a tsarkake harshe, musamman sha'irai, a tsarkake harshe ya zamana in za a faɗi shugaba alaihi salatu wassalam a san a nemi ilimin sanin abin da za a faɗa a kai. Tunda ba kamar gaskiya waƙa ce ta ordinary mutane ba, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama daban yake. So ina jan hankalinsu da a riƙa tsarkake harshe, sannan a tsarkake zuciya. Duka Ambato kanmu a haɗe yake gaskiya, alhamdulillahi. To ina ƙara kira da a ƙara haɗa kai a cikin shugaba alaihi salatu wassalam.
Allah ya bar mu da Annabi.
Amin ya Allah. To sai da Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin, na gode.
Eh, haka ne. Sai da akwai a kasidun da kika rera, ke ma ki rera kasidu ai. Kamar da wacce da wacce kika rera?
Eh to, akwai Abin Nema, akwai Karamci, akwai Shine Isa, to dai da sauransu.
Shine Na'am. So ya kamata sai da a ci ai sai a rera mana guda ɗaya, saboda 'yan ambato da kuke da su na ko'ina su ƙara jin saƙon ta harshen ki.
Manzon Allah, ina son ka ne, ban san daɗin halitta ba. Na buɗe ido da sunanka ne tun ban saba da Allah ba. Ya Ahmadu Muntahar Razaya, ban san siffa da zati ba. Ka zuban ilimin cikin zuciyata, ban taɓa shafa malam ba.
Wannan ita ce yabon baiwa kenan.
Rabon girma da kyautar karamci.
Yabon Karamci kenan sunan ƙasidar ko? Wannan sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kenan?
Eh. Sai da Allah saka da alheri.
Amin, amin. Na gode.